Sunana Saifullahi A Idris, amma an fi sani na da Saifullahi Sabzo.
To Saifullahi, menene matsayinka wato a wannan aiki da muka tsince ka ciki?
Ina matsayin role ɗin assistant director, wato mataimakin mai bada umarni.
To kamar yadda ka ce kai mataimakin mai bada umarni ne, to wani ayyuka ne wanda ya danganci mataimakin mai bada umarni?
Abin da ya za mu ce ya hau kan yake haƙƙin mataimakin mai bada umarni shine, a misali, da abin da mai bada umarni zai yi, mataimakin mai bada umarni zai yi. Wani mutum ne shi mataimakin mai bada umarni wanda yake a matsayin mataimaki na mai bada umarni, kamar yadda kalmar ta faɗa, wanda idan akwai wani taimako da mai bada umarni ke nema, misali ko zai bar location, wannan mataimakin nasa zai iya kula da shi. To akwai kuma ana cikin aikin za ki ga ana raba aikin waje biyu, ya zamanto mai bada umarni ya tafi yana yin can, shi kuma mataimakin mai bada umarni zai dan kama gefe ɗaya yana yi.
So idan na fahimce ka dai, mutane biyu kenan, kamar da kai da mai bada umarni, kuna tare ne a waje ɗaya, duk ayyukan ku tare ne, wanda kamar yadda ka ce idan baya nan zaka iya ɗaukan wasu ayyuka haka dai da sauransu.
Eh, ina nufin wannan kamar yadda kika faɗa, haka nake nufi shine.
To wannan fim ɗin da kuke yi, sai mu ga kamar a lokacin da kuke ɗaukan wannan fina-finan kukan tsaya a waje guda. Ina amfanin yin hakan?
Gaskiya yana da tasiri sosai, don wani abu ne na ɓangare, a turanci ana kiran shi shots, saboda yayin da aka ɗauke mu a wide shot haka muna abu, idan har muna so mu samu a medium shot ɗinmu ko close shot ɗinmu, dole mu dawo mu tsaya yanda muke. Idan mutum yana amfani da kyamara uku ne, maybe zai iya yi a lokaci ɗaya ba sai ya sake ba. In yana amfani da kyamara ɗaya ne, kinga dole sai ya sake. In kyamara biyu ne ma, dole sai ya canza shot ɗinsa, ya samu abin da ya samu a wide shot ɗinsa, sannan ya zo close shot ɗinsa. Wide shot shine zaka ɗauki shot, idan kina kallon fim za ki ga akwai shot babba wanda gaba ɗaya ya haɗa komai, sannan kuma a wani shot ɗin za ki ga iyakacin nan ne, wani kuma medium ne. So dole idan kana buƙatar wannan abubuwan sai ka maimaita abubuwa, shi sake ganin mu a tsaye mu yi kuma mu sake.
Hakan dai ana yi ne domin samun abin da zai zamanto ingantacce.
Eh, ya zama iri ɗaya, ya kuma ƙayata, kyau ne ake so mutan 'yan kallo su dinga ganin shi, su dinga fuskantar sa.
So a lokacin da za ku fito wato wannan aiki, a matsayinka na mataimakin mai ba da umarni, shin akwai wani zama da kuka yi, koko kawai darakta ya zo aiki ne kira ka a matsayinka na wanda za ka taimake shi, kawai ka zo ka taimaka mishi tunda dai aikinka ne, ka san abin da za ka yi, koko kun yi wani zama tsakaninka da shi?
A gaskiya mu dai ba haka muke aikin ba, akwai wanda suke haka, saboda ban sani ba ko kin hira da wani ya gaya miki, amma ni dai a matsayina na wanda nake playing assistant director a wannan, kowane ko ba wannan fim din ba ma, in dai har za mu fita sati ɗaya ga fim, already za ka iya sani before wata ɗaya, wata biyu. Amma in aikin ya matso an kusa fita, za a tsaya a yi conference, director, assistant director, producer, co-producer, duk wani wanda ya shafi crew, za a wanda ya zama ma'aikata, su cameraman, su soundman ɗinmu, dukkansu za a haɗu a nutsu saboda a samu haɗin kai da kuma yadda za a cimma nasara abu. Za a zauna a yi meeting a can cewa ga yadda za a bullo a tsara komai, sai kiga kin samu mutum ya samu aikin shi cikin kwanciyar hankali da yadda ake buƙata.
Okay. So kamar yadda wato abin yake a matsayin mai cameraman da dai kamar wanda kai bayani, masu kwalliya, masu sound. To a tunanina ina ga ayyukan ka ne, ba dole ba ne a yi zama kuka su ma din duka dai kuna zama da su kenan, domin kamar yadda kace samun aiki kyau kuku.
Gaskiya duka mu muke zama, saboda kamar kwalliya, a matsayin ka na director dole ka kalli looks ɗinsa, yanda kake son actor ka, character sa yake. Ka ce idan na wahala ne, kaga dole ka communicating da mai makeup ɗinka, ka ce ga yanda kake so. Shi ma mai makeup yana zama wannan meeting ɗin, shi ma mai cameraman yana zama wannan meeting ɗin, soundman yana zama wannan. Sai an yi conference, an zo an zauna, an yi, an ciccire komai inda matsala take kafin ta zo a yi ƙoƙarin kare ta. Idan kuma wadda dama ba matsala ba ne, sai a ƙara gyarawa saboda a cimma nasara a aiki.